وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce halka ta farko da za mu fara gabatarwa insha Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alfiyatul Hadis ta Imam al-Hafiz Zainuddin Abdurrahim ibn al-Husayn al-Iraqi al-Athari rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu a shekara ta 806 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ya hidimtawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, musamman abin da ya shafi a takhrijin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi sallama, wanda yana da littafin Al-Mughni fi an haml al-asfar fi al-asfar, wanda takhriju ma fi al-ihya ma fi ihya ulumuddin lil Ghazali min al-akhbar wal athar. Sannan kuma yana da alfiya ta sira ta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma yana da alfiya ta ilmul hadith, sannan kuma yana da at-taqyid wal idah lima utliqa wa ubhima min muqaddimat Ibn Salah. Yana da littattafai masu tarin yawa wanda ya hidimta wannan addini a cikin ta wannan ɓangare. To muna da muqaddima guda uku, amma duk za mu jinkirta su don mu fara karanta matanin insha Allah. Muqaddima ta farko game da ilimin hadisi a jimlace a taƙaice. Muqaddima ta biyu kuma game da littattafan da aka wallafa a ilimin hadisi, wanda tun daga littafin Imam Shafi'i ar-Risala, kama ga zuwa littafin Ar-Rama Hurmuzi, Allah ya ji kansa da rahama, al-Muhaddis al-Fasil, kama ga littafin Ulumul Hadis na Imam al-Hakim Muhammad ibn Abdullah ibn Bayy an-Naisaburi al-mutawaffa sanata 4500, sannan a zo kan littafin Abu Nu'aym al-Asbahani mustakhraj ala Ulumul Hadis, wanda ya rasu shekara ta 430, kama zuwa ga littafin Ma la yasa'ul muhaddisu jahaluhu na al-Hafiz al-Mayyanaji, kama ga littafin al-Imam Ibn al-Mulaqqin da al-Imam Badruddin Ibn al-Mulaqqin al-Khulasa, da littafin al-Imam at-Tibi, da kuma littafin al-Imam Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid, har zuwa kan al-Imam Khatib al-Baghdadi Abubakar Ahmad ibn Ali ibn Thabit alaihi rahmatullah, wanda ya rasu shekara ta 463, da al-Imam Ibn Abdul Barr an-Namari alaihim jami'an rahmatullah, wanda suka girke tukunyar ilimin hadisin da a ciki aka ci gaba da dafa ilimin, zuwa ga al-Imam al-Hafiz Usman ibn Salahuddin Abu Abdurrahman ash-Shahrazuri, wanda aka fi sani da Ibn Salah, wanda ya rasu shekara ta 643 bayan hijira, wanda ya zo ya yi imla'in ƙa'idojin ilimin hadisi, ya dogara da mafiya yawan littattafan da Khatib al-Baghdadi ya wallafa, ya kuma yi gini akan maganganun magabata na gari a baya, wanda littafin nasa ya samu karɓuwa, ya zama duk wanda izo bayan Ibn Salah to sai dai koye sharhi, kamar yadda shi Iraki din yayi a cikin At-Taqyid wal Idah lima utliqa wa ubhima min muqaddimat Ibn Salah, kawai ikhtisarin muqaddimar Ibn Salah din saboda muhimmancin ta domin ya kusanto da ita, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir yayi a cikin abin ikhtisar a cikin ikhtisar ulumul hadith ɗinsa, wanda Ahmad Shakir yayi masa aiki, Al-Ba'ith al-Hathith sharh ikhtisar muqaddim abin muqaddimat ulumul hadith na Ibn Kathir, da kuma irin su manya-manyan malamai da suka yi ikhtisarin muqaddimar Ibn Salah, wanda lokaci ba zai bar mu faɗe su. Wasu kuma suka mai da ita waƙa, wanda daga ciki akwai al-Imam al-Hafiz al-Iraqi. To muna da wannan doguwar muqaddimar insha Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma muqaddima akan shi Iraqi din. Amma dai shi wannan littafi nasa, kamar yadda ya bayyana, abin da Ibn Salah ya rubuta a cikin muqaddima to shi ya ɗauka ya waƙe, amma kuma akwai wurin da yake ƙara fa'idoji a ciki, wani wajen ma ya zanto ya saba wa ra'ayin Ibn Salah, wani wajen kuma ya yi muwafaka da Ibn Salah a bisa ƙa'ida da ya ɗora. Kuma galibi zai kawo maka mustalah ɗin, in ya kawo maka mustalah ɗin zai kawo maka ta'arifinsa a taƙaice, sannan kuma zai kawo maka misalinsa, idan akwai munakasha ta maganganun malamai kuma zai kawo maka duka a waƙe, wanda insha Allah in ka fahimce ta to za kuma ka samu fa'ida ƙwarai da gaske. Tana da sharhohi da yawa, amma sharhinta da yafi kowanne kyau shine sharhin al-Imam Sakhawi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya sa suna Fathul Mughith Sharh Alfiyatul Hadith. To amma dai ba tsawaita za mu ba a wannan muqaddimar, kawai za mu shiga baitukan ne a matsayin karatun farko. Daga baya kuma za mu zo mu doguwar muqaddima wacce za ta ci episode da yawa, tunda wannan karatun dan takaitaccen lokaci ne. Yake cewa kuma wannan nuskar taku, ko da an kawo waccan din, wannan za ku riƙe, domin shine ita ce ɗaba'a da tafi kowace kyau. Kai waccan sai ka dinga muraja'a da ita, tunda ƙarami za a samu wanda za a sa a aljihu. Yace yaqulu raji rabbahu almuqtadiri Abdurrahim ibn al-Husayn al-Athari min ba'di hamdillahi dhil ala'i alam tinanin jalla an ihsa'i ثم صلاة وسلام دائم على نبي الخير ذي المراحم. فهذه المقاصد المهمة توضح من علم الحديث رسما، نظمتها تبصرة للمبتدي، تذكرة للمنتهي والمسند، لخصت فيها ابن الصلاح أجمعه، وزدتها علما تراه موضعا. فحيث جاء الفعل والضمير لواحد ومن له مستور، كقال أو أطلقت لفظ الشيخ ما أريد إلا ابن الصلاح مبهما، وإن يكن الاثنين نحو التزما فمسلم مع البخاري هما. والله أرجو في أموري كلها معتصما في صعبها وسهلها. Yace yaqulu raji rabbahu ko raji rabbihi almuqtadiri. Raji rabbihi, mutumin da yake neman rahamar ubangijinsa, almuqtadiri, wanda yake da iko na yayi wa kowa komai, wanda yake da ikon kuntata arziki ga wanda ya ga dama, ya shimfiɗa arziki ga wanda ya dama. Waye wannan bawan Allah? Abdurrahimi, shi sunansa Abdurrahim ibn al-Husayn, ɗan Husaini al-Athari, wanda yake abin dangantawa zuwa ga ilimin hadisi, koyansa da koyar da shi da aiki da shi. To ya ƙulu, yana cewa, zai zama raji ɗin fa'ili ne marfu'un ko bidabbatul muqaddara ala akhirih mana min zuhuri athiqal wa huwa mudaf, rabbih din mudafin ilayhi ne. Amma idan ka so, tunda raji din ya zama wasaf ne wanda yake shabihun bil fi'l, to za kuma ka iya cewa rabbahu, sai zama fa'ulun bihi ne sadda masaddal khabar ko. Dan haka ya halatta rabbihi, ya halatta rabbahu. Wa kadhalika zayyana likathirin ko, wa kadhalika zayyana likathirin min al-mushrikina qatala auladihim. Okay, wannan ba shine misalin ba. Zayyana qatala auladihim fi ghairi al-Qur'an, qatala auladahum, tunda da masdari da ismu fa'il da ismu fa'ul duka su ne kalmomin da suke kama da aiki, wanda kamar yadda Ibn Malik a cikin babin idafa yake cewa in yushabihu al-mudafa yaf'alu, in ya zama a wannan wasfan fa anta zikrihi la yu'zalu. Al-muqtadir kuma kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Yana ɗaya daga cikin sunayen Allah da suka sifofin Allah da suka tabbata a Qur'ani. To yana cewa amma abin da zai ce din kafin ya faɗe shi, min ba'di hamdillahi, bayan kirari ga Ubangiji. Kirari kuma shine a wasa wanda yake da abin da za a wasa shi da shi a siga ta yabo. Sannan kuma bayan yabo ga Allah, shi kuma yabo shine ka koda wanda kake so. Sai dai galibi shi yabo bambancinsu da kirari, ba lalle ne ya zan in ka yabi abin yabanka ya zama akwai abin a tare da shi ba. Ta yi kawai saboda tsabagen san abin ne sai ka yabe shi, kamar yadda Khansa'u take ta yaban Sakhar. Ta yi ya zanto duk abin da ta faɗa ba dole ne ya zama akwai shi a tare da Sakhar ba. Wa inna sakharan lawalina wa sayyidana wa inna sakharan idza ju'na lanaharu. Ta yi ba lalle ya zama haka ba, amma dai madahatu. Shi ko kirari Dole ya zama wanda za ka yi wa kirarin yana da wani abun da za a yi masa kirarin. Sannan kuma godiya, shi kawai godiya shine wanda ya kyautata maka sai ka gode masa. Idan ka gode wa mutum bai kyautata maka ba, to zagi ne. Kamar yadda Hudai'a yayi wa Zubruqan ibn Badar, ya sauke Hudai'a, to yan bafannin shi Zuburqan din suna ganin kamar dan me zai samu wannan darajar. Sai da Zuburqan yayi tafiya ya bar Hudai'a a gidansa da matarsa. To sai suka ga ya za su yi su ƙwace Hudai'a su dawo da shi ƙarƙashin bakuncinsu. To fa shine sai suka zo suka samu wannan mata, sai suka samu Hudai'an, suka nemi ya zo, ya ce a ba zan taɓa barin mutumin da ya kyautata min ya sauke ni ba. Suka ce to mun sayar da suka bi ta wajen mata, suka ce ke kin san me yake faruwa ko? Ta ce a ce mijinki fa yana so ya angwance da yar wannan bakon fa. Ta ce au haka ne? Ce ai yanzu tafiyan ma da yayi shirye-shiryen da ake ta yi. Sai ta canja wa bako fuska, ya zama abin da za a bashi ba irin wanda ya kamata a bashi bane. To a haka dai a haka suna ta ribatar Hudai'a har abin ya masa tasiri, har dai ma dai ya ga kaman kora da hali aka yi masa. Suka ce ai abin da yasa ya tafi ya baka dama so yake a wulaƙanta ka, to baya so a ce shi ya wulaƙanta ka, sai ban matarsa ta wulaƙanta ka. Tun yana cewa a ka san al'amarin mata, har dai ya tasirantu. Daga baya kuma sai ya koma wurin wayannan bakin. Da ya koma sai Zuburkan ya dawo ran sai ya ɓaci hankalin, sai tashi ya yi juyin duniyan nan, sai ce a'a. Ya ce to ya za ka yi maka? Ya ce ka je saƙona yana nan zuwa. To sai masa wannan siniya ɗin tasa, wanda a ciki yake cewa da Zuburkan: da'il makarima la tarhal li bughyatiha waq'ud fa innaka anta at-ta'imul kasi. Tare cewa la yat'amuhu la yut'imuhu wa la yaksihi wala, amma kuma ya ce masa fa innaka anta at-ta'imul kasi. To Zuburkan sai kai kara wajen Sayyidina Umar, da wannan baitin Sayyidina Umar ya daure Hudai'a. Saboda kaga wannan ai zagi ne, ka zo ka ce da mutum na fa gode fa, shi kuma ya san bai maka komai ba. To da yabo da kirari da godiya duka alhamdu tana ɗaukar su. Shi za ka ji an ce ashkur was sana wal madh, kaga zai zama godiya da kirari da yabo. To idan amma sai dai akwai tanawub tsakanin kalmomin, aka kawo wannan za ta iya nufin wancan, sai dai alhamdu in aka sa mata alif da lam to la tastahiqu illa lillah, kuma tashtamilu ala hadhihi al-ma'ani kulliha. To min ba'di hamdulillah, bayan yabo da kirari da godiya, ku ga malamin mu Dr. Sani haka yake fassara wannan lafazin saboda ya kiyaye asalin ma'anarsa ta larabcin. Ya ce maka yabo da godiya, yabo da kirari da godiya. Don in ka ce yabo kawai to kana buƙatar kai ƙarin bayani. In ka ce godiya kawai kana buƙatar kai ƙarin bayani. In ka ce kirari kawai kana buƙatar kai ƙarin bayani. Yabo da kira, bayan na yi yabo da kirari da godiya ga Allah zil ala'i, ma'abocin baiwawaki. Ala baiwa, baiwa kenan, wanda kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa fa bi ayyi a la'i rabbikuma tukazziban, ala'i rabbikum. To fa bi ayyi ala'i rabbikum, da wanne ne cikin ni'imomin ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa? To alam tinanin, a bisa baiwawaki da yamin ko kyaututtuka, imtinan imtanna alaihi bi ma'ana ya masa kyauta, wa imtanna alaihi kuma ya masa gori. Jalla, wanda wato wannan baiwawakin sun fi ƙarfin an ihsa'i, a iya iyakance su, a ƙididdige su. Jalla tana zuwa da ma'anar ya karanta, tana zuwa da ma'anar ya yawaita, tana cikin al'abdat. Summa salatin wa salamin da'imi ala nabiyil khairi, sannan a tsira da aminci dawwamammu su tabbata a bisa annabin nan na alkhairi, dhil marahimi, ma'abocin tausayawa a fagage daban-daban, a fagen shari'a, a fagen mu'amala da mutane, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa hadhihi al-maqasid al-muhimma, wayannan baituka wato wayansu manufofi ne masu mahimmanci da zan kawo su. Tudihu min ilmi al-hadith rasma, wanda za su fayyace maka, su fito fili, su fito maka da wani ilimi, wani abu na cikin kimiyyar hadisi, rasmahu, ka'idojinsa, Da yanda aka zana shi aka tsara shi. Nazamtuha, na tsara wannan baituka ne kamar yadda ake tsara murjani ko kwandage ko a makawiya, tabsiratan lil mubtadi, domin su zama masu ilmantar da farin shiga a kimiyyar hadisi. Don haka duk wanda yake farin shiga to zai samu ilimi. Tafsira min albasira. Tadhkiratan lil muntahi, kuma ya zama suna tunatar da gangaran, wal musnidi, da kuma gwani wanda ya zama ya kai matuƙar shi kansa ya ce haddasanawa na kala haddasanawa na kala haddasanawa ne, to ko kai shi ne gwani kenan na gwanaye, muntahi kuma shi ne gangaran kafi gwani. To wanda shi kuma ko da ba shi da isnadin kansa, amma dai dukkan halin isnadi ba za a layance masa ba, to wannan littafin zai dinga tuna masa eh kaza ka'idar kaza ce, kuma ba zai wadatu gabaransa ba. Da haka sunan littafin nasa at-tafsira wa tadhkira ko at-tazkira wa tafsira, amma dai gwanda a kira ta da shi kamar yadda ya kawo tafsira wa tazkira, tafsiratul muftadi wa tazkiratul muntahi. An gane ko? To lakhastu fi ibn salaha ajma'a. To amma fa bayin kaina ba ne, na taƙaice maka littafin Ibn Salah ne gaba ɗayan sa, ulumul hadis, muqaddimar Ibn Salah kenan, wazittuha, shi yasa ya maida lamirin zuwa ga muqaddima ko taqdima, kuma sai na ƙara mata ilman wa'insu nau'o'i na ilimi, tarahu mawdi'a, in an zo gurin kai ma zaka gani, zaka ga Ibn Salah a daidai kaza ya tsaya. To amma na lura daga cikin malamai wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai in ƙara maka. To ga wannan ya gaya maka maqsid ɗin littafin, to yanzu ya gaya maka manhajinsa. Fa haythu ja al-fi'lu wad-damiru liwahidin, duk sa'ad da kaga al-fi'lu aiki ya zo, wad-damiru liwahidin, da kuma lamirin suna na mutum ɗaya, wa man lahu masturu, ko kuma an kawo kalmar aiki wanda akwai lamiri da aka sitirta za a iya taqdiruhu huwa, ka ƙala, kamar in ce maka ƙala, aw atlaqtu lafza shaykh, ko kuma kawai in ce ash-shaykhu, to ba uridu illa ibn salah, to fa ba da kowa nake ba in ba da Ibn Salah ba. Mubhama shine na ɓoye a nan, da haka duk inda ka ji ya ce qala, to ai qala Ibn Salah, wa inda shaykhi ko wa shaykhu, to Ibn Salah ne, ko huwa, ko wa indahu, kamar yadda yake cewa wa indahu, wa indahu at-tashihu laysa yumkinu fi asrina wa qala Yahya mumkinu. Wa indahu, a wajensa shiwa at-tashihu laysa yumkinu fi asrina, a zamanin nan namu ba wani wanda zai kuma fito ya ƙara inganta hadisi, duk wanda aka yi a baya ya isa. Wa qala Yahya, amma Imam an-Nawawi, Yahya ibn Zakariya an-Nawawi ya ce mumkinu zai yi. Rikicin mu da Dr. Ahmad Gumi kenan da ya kawo wannan, ya ɗauko daga muqaddimat Ibn Salah. To sai ya ce wa in yakul lithnaini, idan kuma lamirin na mutum biyu ne, na hawal tazama, kamar in ce iltazama, su bi sun lazimci kaza, ko qala, fa muslimun ma'al Bukhari huma, ai huma al muslim, huma muslimun ma'al Bukhari. An gane? Wallahi arju fi umuri kulliha, Allah nake fata a cikin al'amurana gaba ɗaya, mu'tasiman fi sa'biha wa sahliha, ina mai kamun kafa neman mafaka a wajensa da ya taimake ni fi sa'biha, a cikin abubuwan da suke da wahala, wa sahliha, da abubuwan da suke da sauƙi. A to wannan a cikin baituka 1000 mun samu baiti 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sai mu bashi a haka a matsayin muqaddima, kasancewar yau ne karatun farko. Ba za mu dinga dadewa ba don abin yayi wa mutane daɗin ji da sauraro. Abin da muka faɗa daidai Allah.